Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 17. Wata na ɗaya aka koya min abubuwa. Ina kuma koyon danne shan ƙwaya a hankali a hankali, har na ware kamar sauran waɗanda na samu a gidan. Sai da suka tabbata na zama mutum, na kuma wayewa a cikinsu, domin komai ana koya mana, kwalliya, iya tafiya, iya magana ta sigar jan hankali. Ba mu san amfani za a yi da mu wurin neman kuɗi ba. Kullum ana kawo sababbin yara da sunan za a inganta musu rayuwa, sai sun zo su ga ba haka ba ne ba. Ana gaya mana cewa wannan ita ce hanyar samun kuɗi domin tafiyar da gidan yadda ya kamata, tunda a kyauta ake mana komai. Me ake yi muku, kuma ina ake kai ku? Ta share hawayenta kafin ta ce, suna kai mu wurin alhazai ne su yi amfani da mu, sai a ba su kuɗi mu kuma a maido mu. Amma mafi yawanci ana siyar da su ne ga inyamurai domin su zame musu masu aiki, ko kuma a tura su ƙasashen ƙetare domin aiki ko karuwanci. Wasu kuma ana siyan su ne domin su haihu su ba wa matansu 'ya'yan saboda ba sa iya haihuwa. A gidan nan akwai Kiristas, akwai Musulmai, akwai yaruka kala-kala. Rashid ya rasa me ma zai ce domin kaɗuwa da lamarin. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Me yasa aka baki? A yanzu mu ne muke kula da shige da ficen yaran da ake kawowa, da tabbatar da cewa ba su yi wani abu na son tona wani sirri ba, ma'ana dai muna sa musu ido. Mu an riga an maida mu kamar monitors ɗin gidan. Ku nawa ne a gidan? Ban san adadin mu ba, amma tabbas muna da yawa. Waɗannan ɗakunan fa, menene a ciki? Ban sani ba, amma ba a shiga kuma ba a amfani da su. Kenan babu wanda ya san abin da yake faruwa a gidan? Yarinya ɗaya Zubaida ita ce ta gudu lokacin da za a kai ta assignment ɗin. Wanne assignment? Special assignment shine wanda ake tura yaran da suka fi kyau ko aka zaɓe su kuɗin su yafi yawa. Me aikin nasu? Wasu mata ake kaiwa su yi amfani da su, wasu kuma maza ne za su ce a kai su za su yi amfani da su a tare. Su ne ake tura special assignment. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan ai babbar musiba ce. Ya kalle ta kafin ya ce, ki yi haƙuri ki daina kuka. Zan dawo kuma za a cece ku gaba ɗayan ku. Amma ina so ki bani haɗin kai. Kar ki nuna musu ana binciken su. Duk wani abu da kika san inda yake wanda zai taimaka mana wurin ceton ku, ki ajiye min, zan dawo jibi. Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ce, na yarda da kai, amma don Allah ka kula. Akwai 'yan sanda ma suna zuwa suna tafiya da yara. Rashid ya ji kamar an fusgo masa kafafuwa daga ƙasa, an tika shi da ƙasa. Ka tsaya ma, nan da mintuna kaɗan za a zo a tafi da wasu yaran. Da mamaki ya ce, a yau ɗin? Ta gyaɗa masa kai. Amma me yasa kika ce min da sunanki Aziza? Saboda haka suka maida min sunan. Suna laɓe ƙatuwar mota ta shigo harabar gidan. Ba a jima ba sai gashi an fito da yara sun kai 20 ana loda su a cikin motar. Wayar sai ya saka ya ɗauki hotuna sannan ya yi bidiyo. Ya kalli Aziza ya ce, zan dawo, ranar da za mu dawo, ranar za a rufe gidan nan insha Allahu. Rashid na fita ya hau mashin ɗin sai bar wurin. Ya yi ta bin bayan motar nan har ta ɓace masa, amma ya ɗauki hoton lambar motar, duk hujja ce. Maryam na aiki a kwamfutar ta, kiran Rashid ya shigo mata wayarta. Da mamaki ta ɗauka ganin dare yayi sosai. Rashid, ya aka yi? Maryam, wannan babban racket ne. Ba yau ko kwanan nan aka fara ba, an jima ana yi. Ka samu wani abin ne? Na samu kuma zan miki forwarding ɗinsa. Rashid, yaya kake gani? Hukuma za ta bari a yi aikin nan? Ko kuma daga sama za a iya samun dakatarwa? Ban sani ba, amma tunda lamarin akwai sa hannun manya, attajirai maza da mata, gaskiya akwai yiwuwar ma ba za a fito da maganar ba. Ai kuwa ni Maryam ba zan bar hakan ta faru ba. Zan aiko miki da komai. Hatta rikodin ɗin tattaunawa ta da Aziza, aka Roda Hassan, zan turo miki. Ka je gidan ne? Daga can nake ma. Akan ido na an tafi da yara guda 20. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kamata mu hanzarta, ka ba DPO shaidun shi ma. Zan shigo gobe, ya kamata a kama matan nan a kuma kulle gidan. Maryam, abin nan ya tsorata ni wallahi, na firgita. Ashe akwai ƙungiyoyin da suke yin haka, amma ba a sani ba. Ke ko wannan ƙungiyar out nawa ta samu daga jiha akan taimakon da take wa yaran talakawa ana kai su wajen karatu. Ashe karuwanci ake yi da su? Ba za mu bar wannan magana ba. Wallahi Rashid ba ga komai ba ma. Inda za a dinga bincika wasu abubuwa, wallahi sai ka gano tarin ƙazantar ciki fiye da abin arzikin. Ba kowa ne yake aiki don Allah ba. Shikenan, gobe ki shigo station ɗin kawai mu ga yaya za a yi. Shikenan, ka tura DPO yanzu kuwa. Ya faɗa yana kashe wayarsa. Ya mata sending ta WhatsApp sannan tura wa Rayyan a nashi WhatsApp ɗin. Rayyan na ganin bidiyo ɗin ya saki dariya shi kaɗai a ɗakinsa. Gemun sai shafa ya ajiye wayar a gefe.
Shi kaɗai san me yake nufi da wannan dariya. A lokaci guda kuma annurin fuskar sa ya ɗauke gaba ɗaya. Kira Rashid ya yi a waya. Sa, a ina ka samu wannan? A gidan. Wa ka tura wa bayan ni? Tuni Rashid ya amfani da ƙwaƙwalwarsa ya ce, kai kaɗai na turawa. Ka tabbata? Na tabbata, yallaɓai. Shi kenan, ma yi magana gobe a ofis. Allah ya kai mu. Amin. Rashid ya wuce gida kai tsaye, ya adana wannan ɗaukar a cikin flash, gudun ko ta kwana, don bai yadda da Rayyan ɗin ba. Yanzu ya lura da wasu sauye-sauye a tattare da shi wanda hakan bai kwanta masa a rai ba. An kwana biyu da wannan magana amma ba ɗauki wani mataki ba. Hakan ya saka Maryam shiryawa da kanta domin zuwa station ɗin ta ji me yake faruwa. Bayan sun gaisa da Rayyan ne ya nuna mata cewa an bayar da umarni daga sama akan a rufe case ɗin. Ban gane a rufe case ɗin ba. Ta tambaye shi kai tsaye. Ya numfasa sannan ya ci gaba. Ina nufin nawa boss ɗin na gun aiki ya ce a rufe case ɗin, babu gamsassun hujjoji. Wani irin kallo ta jefe shi da shi sannan ta ce, DSP, kai ma irin sauran 'yan sandan ne marasa gaskiya, masu danne gaskiya bayan ana ganin ta? Maryam, ki iya bakinki, ki sa gaban wa kike. Haka ne, yanzu na sani. Miƙewa ta ɗauki jakarta. Juyawa ta kafin ta ce, in dama take sai a hagu. Maryam, kar ki shiga rigimar da kanki ba zai iya ɗauka ba. Waɗannan mutane ba ƙananan mutane ba ne. Gashi zaɓe yana karatowa, ki a hankali. Juyawa ta ta kalle shi a tsakiyar ido kafin ta ce, na gode da shawara, amma ka je ka bincika ka ji wace ce Maryam Kabir a taurin kai. Idan ku ba za ku iya ba, ni zan iya. Maryam, na gode yallaɓai. Ta sa kai ta fice wata daga ofishin. A fusace ta fita, hakan ya saka Rashid bin bayanta da ɗan gudu har ana kallon su. Me yasa ba gaya min shi ma wannan kamar sauran yake ba? Ban sani ba. Ta ɗaga masa hannu tana kallon gefe ta ce, gaskiya sai na yi wani abin a kai. Idan ba ku yi don Allah ba, za ku yi don gudun ɓacin suna. Maryam, me yake shirin yi? Aiki na. Maryam, ki bari in kuma tattaro miki hujjoji. Na gode, iya wannan taimakon ma da kai min ya wadatar. Daga nan zan ci gaba da tafiyan ni kaɗai, ba tare da na buƙaci taimakon kowa ba. Shikenan Maryam. Allah ya baki sa'a, ya kiyaye ki, ina tare da ke. Na gode. Tana fita Global Times ta nufa, ofishin babban editan ta shiga. Ya kalle ta ganin a cikin fushi take ya ce, sarƙa mai rikicin gangan, yau kuma ke dawa? Abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan sun fara yawa. Daga wannan sai wannan, mutane sun zama 'yan son zuciya. Ba sa son ganin ana zaune lafiya. Kullum da sabon abin da zaka ji. Ruwa ya mika mata ya ce, ki nutsu, ga ruwa nan ki sha, ki min bayanin rahoton nan menene kika samu. Tunda ta kafa kai sai da ta shanye ruwan nan tas sannan ta ajiye ta ce, na gode. Bayanin rahoton ta miƙa mai ta ce, ina son a fitar da wannan labarin. Ko ma me zai biyo baya biyo, amma jama'a su san gaskiya. Editan ya dube ta cikin nutsuwa sannan ya ja rahoton ya duba tsaf. Kallon ta ya ce, kin san wannan zai tada ƙura sosai ko? Ba tada ƙuran na damu da ita ba. Na fi damuwa da yaran da suke can ake cin zarafinsu a shekarun da ba su ma san me ake yi musu ba. Idan kin shirya sakamakon, ni ma na shirya. Wannan labarin zai yamutsa hazo tabbas, za mu haska shi gobe. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta miƙe tsaye ta ce, wannan ne kaɗai matakin ƙarshe. Idan gwamnati ta ƙi yin adalci, jama'a za su ji gaskiya daga bakinta. Washe gari. Labaranmu na yau, an bankaɗo gidan da ake lalata yara a fakaice a cikin gari. A wani binciken sirri da 'yan jaridar mu ta gudanar na tsawon mako guda, an gano wani gida da ake amfani da shi wurin lalata ƙananan yara mata, yin karuwanci a bisa tilas. Wannan gida babban gida ne, ko mu ce ƙungiya da ake wa kallon masu taimakawa al'umma ce. Bincike ya nuna cewa yara da yawa, ciki har da yara da ba su kai shekaru 18 ba, ana cin zarafinsu ta hanyar tura su kasuwanci. 'Yar jaridarmu ta tattaro bayanai da hotuna da suke nuna yadda ake kawo yaran daga sassa daban-daban da sunan karatu ko hana su ta'ammali da kayan maye a matsayin gidan gyaran hali zuwa wurare daban-daban domin sayar da jikunansu ƙungiyar ta samu kuɗi. Ta bayyana cewa ana karɓar kuɗi daga mutane da ake kaiwa yaran, kuma idan yarinya ta ƙi ana yi mata barazana da rai ne ko a yi mata duka har sai ta yadda. Rahoto ya bayyana cewa an kai ƙorafi ga hukumar tsaro, amma zuwa yanzu ba su ɗauki mataki ba duk da isassun hujjojin da aka bayar. A yadda rahoton ya zo, an ba da umarni daga sama da a dakatar da binciken. Turƙa shi, Maryam Kabir, kin buga guduma a daidai tsakarka, domin kuwa labarin da aka wallafa ya janyo cece-kucen da ya saka al'umma a cikin shakku da tambayoyi fal cikin bakunansu da kafafen sada zumunta. Wannan labarin ya taɓa manya da dama, domin ko kowa tunaninsa ko dai shine na gaba a cikin littafin fallasan Maryam. To shin wani gida ne ma haka da ake wannan abubuwan da ba a taɓa sani ba sai yau? Lalle Maryam, kin cika gwarzuwa kuma ƴar gwagwarmaya. Zaune take akan kujerarta tana ƙara nazartar lamarin.
Shenas ta fito a rikice cike da fushi, ta maka kan teburin da hannunta ta ce, "Maryam, wannan aikin ki ne, da izinin wa aka wallafa wannan labarin?" Maryam ta juya hagu da dama da kowa su yake kalla. Miƙewa ta yi tsaye ta matsa kaɗan ta ce, "Ma." Wata iriyar tsawa ta daka mata sai da hanta cikinta ta kaɗa. Ta rintsa idanuwanta kafin ta ce, "Ya salam," a fili. "Waye baki izinin wallafa wannan labarin na ce?" Maryam ta sauke ajiyar zuciya ta ɗan matsa kaɗan sannan ta ce, "Me laifina a ciki? Tambaya ma kike yi?" "Eh," ita ma ta faɗa kai tsaye. Shenas ta saki baki tana kallonta da mamaki. "Na ga alamu wuyanki ya isa yanka. Wato a ganin kin fi ƙarfin kowa ko? Waye tsaya miki? Da wa kika dogara?" "Da Allah na dogara, kuma ba gudu babu ja da baya." "Ki san ko me kike yi?" "Na sani. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ina tsoron da zaki faɗo ƙasa tim daga sararin samaniya." Murmushin gefen baki tai kawai. Shenas ta ce, "Zaki amsa kiyari." Ta jiya ta koma a fusace. Maryam ta koma ta zauna jagob. Wayar ta zaro ta shiga kallon labarai. Wani case ne ja hankalinta ta tsaya domin dubawa. Nsawam High Court free Nigeria after 7 years of illegal detention, award 10 million damage. Hoton ta ƙurawa ido sosai. Wani abu na fuskarta kan hoton. Bata gane na jikin hoton ba saboda gashi da gemu da kuma alamun wuju-wuju a tattare da shi. Sai dai tabbas akwai wani abu da take ji a game da shi. Can a gefe kuma ta hango kamar Muhammad ya rufe fuskarsa da facing cap, ya saka bakin gilas. A fili ta furta, "Muhammad?" Sai kuma ta hango an rubuta takaitaccen bayanin mutumin da aka saka, Yusuf Kabir. Idanuwan ta ƙara wa girma. Shekaru 7 cikin prison. Labarin Yusuf Kabir, ɗan Najeriya da aka ceto daga Nsawam. Shekarun sun yi daidai da ɓatan yayinta Yusuf. Sunan ma sun yi daidai da nashi. In ta fahimta daidai, tabbas akwai wata alaƙa tsakaninsu da ita mai wannan suna. Amma me ya kai Muhammad can? Wannan tunani bai bar cikin ranta ba. Wayarta ce ta soma ƙara, ta ɗauka babu suna ka ta ɗaga. "Suna na Rayyan. Ina fatan da Maryam nake magana." "Ni ce, DPO, yaya aka yi yau ka neme ni?" Ta tambaye shi cike da rainin hankali a maganarta. "Na ga abin da aka saka a labarai kuma na san aikin ki ne. Duk da baki yadda an bayyana sunanki ba, ni na san ke ce. Amma me ya riba ki ga yin haka? Me yasa bai bari na ɗauki mataki ta? Riba ta guda ce, ceto sauran yaran da ake ƙoƙarin kassara musu rayuwa." "Baki da hujja, Maryam. Da a cikin faɗi sunan ƙungiyar, da ƙila yanzu an zo an kama ki, kin san da haka?" Maryam ta ce, "Anya kuwa ka san wace ce ni a fannin naci da kafiya? Ka kuwa san cewa ba ni da tsoro ko fargaba a cikin lamarin al'umma? Kar ka gani ya karama ka ɗauka raguwa ce ni ko matsoraciya. Ga kinan kam kamar alfiruwa, ina ma kika zauna da zaki ƙiba? Alfiruwa, ni ka sa wa wannan sunan? An saka miki ɗin alfiruwa." Maryam ta gano tsokanar ta yake yi. Murmushi ta kafin ta ce, "Ina da hujja. Ko ku ɗauki mataki, ko ni da kaina gobe na faɗi sunan gidan da mai gidan." "Maryam, ina so ki bar maganar nan ta tsaya a haka. Mutanen na manyan mutane ne masu haɗari. Ke mace ce, bana so wani abu ya same ki." "Rayyan, Maryam nake, ban fito ba sai da na shirya. Bana tsoron kowa sai Allah, ba dai mutum ba wallahi." "In na fahimta da kina kan bakanki ko?" "Ina kai." "Shikenan. Yaushe zan zo na same ki a gida?" Ta ji wani bambara kwai. Hakan yasa ta ɗage bakinta sama kafin ta ce, "Ban gane ba, me za ka zo yi a gidan?" "Wurin alfiruwa zan zo mana." "Bana so, bana son sunan nan, tsakanin da Allah bana so." Ya yi murmushi tana jiyo sautin murmushinsa kafin ya ce da ita, "Idan na ce ina son alfiruwa fa?" "Eh, eh, abin da kika ji shi nake nufi. Ina nufin ina son na zama saurayin alfiruwa." "Bawan Allah. Daga cewa ina son ki sai ki mai da ni bawan Allah? Rayyan ɗin ma ba za ki faɗa ba?" Maryam ta rasa yadda za ta yi da shi. Kawai sai ta ce, "Ina zuwa, za mu yi magana anjima, ka shiga lokacin aikina." "Babu damuwa, zan kira ki anjima da kaina." Ba dai ta ce masa komai ba, amma ya barta da tunanin jingim da wasu wasi. Tana da manyan ayyuka a gabanta, ina take da wani lokacin soyayya ita? In ta fara soyayya, ai da ita ruwa za a yi. A filin jirgin sama na Abuja suka sauka. Faisal, Yusuf suka fito cikin farar shadda sabuwa, fuskokinsu ɗauke da murmushin nasara. Yusuf ya yi kyau, ya fito fes da shi. An masa aski, an mai gyaran fuska sak Maryam kamanninsa. Yusuf yana saukowa ya shaƙi iskar Allah ya ja numfashinsa. Bayan shekaru 7 na haƙuri da wahala, Allah ya cika mai burinsa, ya dawo ƙasarsa ta gado. Zai ga mahaifiyarsa, zai ga ƙanwarsa, wadda Faisal ya bashi labarin irin ci gaban da ilimin da ta samu, har take aikin jarida a halin yanzu. Suna fitowa wurin adana motoci, sai ga direban Muhammad ya zo tafiya da su. Muhammad ya riga su dawowa tunda su sai suka gama cike-cike kafin suka taho.
Suna shiga, Faisal ga Muhammad a ciki a zaune. Wai kana ciki dama? Gani kuwa, ya hanya? Hanya alhamdulillah. Malam Yusuf, lalai marhaban da dawowa cikin mu. Barkanka da shakar iskar 'yanci. Na gode yallaɓai. Yau idan Miss ta yi tozali da kai, ba na jin za ta iya bacci. Lallai ta yi kewarka fiye da yadda baka zata ba. Yusuf ya murmushi ya ce, ni ma na yi kewarsu. Duk wani abu da yake da alaƙa da su na yi kewarsu. Ba zan dawo da baya ba, amma zan gyara yanzu. Hakan yayi. Bari na kira ta na gaya mata zan zo. Na san ta da yawo, ba ta son zama wuri guda. Maryam ba ta jin magana. Ya faɗa yana murmushi. Faisal ya ce, ku fara sauke ni a gida tukunna. Hararsa Muhammad ya ce, baka isa ba sai ka je. Sagir, ka yi wa Allah ka saurara min na huta. Ni kaɗai na san irin yadda nake ji a jikina. To zan sauke ka, amma ka sani za ka yi musu wani ɗan scan. Kamar recording. Hararsa ya mai da kansa kan wayarsa. Muhammad, salamu alaikum ake cewa ke. Ya je sautin murmushinta kafin ta maimaita sallama ya amsa mata. Kina ina? Ina ofis. Ina hanyar gidanku, ki taho ina son ganin ki. A yanzu wai, kai ma ka san ba a tashi ba, ba za a bari na fito ba. Miss, ki tashi ki taho, umarni ne wannan ba neman izini ba. Kamar wai umarni na kana bani. Shine sai aka yi yaya kenan? Ta yi shiru ta kasa cewa komai. Can kuma ta ce masa, sai na kamar na ga hotonka akan wani kes a Ghana, kai ne? Ba ni bane. Cikin murya mai cike da shagwaba ta ce, Allah kuwa kai na gani kuma kai ne. Idanuwansa ya limshi ya jingina da jikin kujerar sosai. Sai ne ba ta amsa ya ce, Maryam, idan ki ƙara min irin wannan, tabbas ba zan iya kwantarolin ɗin kaina ba. Muhammad Sagir mai abin mamaki, bari na gwada sa'ata. Ya kashe wayar. Faisal ya maka mai harara ya ce, Allah ya tsine wa soyayya wallahi. Soyayya mai ladabtarwa. Wato kayin soyayya wannan ƴar ƙaramar yarinyar ne ya saka duka lalace haka? Ka bani wallahi akwai matsala. Muhammad dai bai kula shi ba, illa iyaka kawai ya saka masa murmushi. Suka ci gaba da tafiya, Yusuf na ganin hanya. Tun daga waje ta zare mayafinta tana shiga ciki ta tarar da Zubaida akan kujera tana kallo a wayan mama. Sannu sarkin kallon waya, sai ki matar da idanuwanki tukuna zaki samu salama. Mama ta biye miki. Zubaida ta ce, sannu da zuwa anti. Yawa, ta faɗa tana ajiye mayafin akan kujera. Ta buɗe firij ta ɗauko ruwan sanyi ta kwankwaɗa. Mama ta fito da hijabi a hannunta ta ce, kin dawo? Na dawo mama. Na ganki da hijabi, ina zaki je? Ba fa nisa zan yi ba. Nan bayan layi zani, an yi haihuwa zan je ganin ɗa. A dawo lafiya. Amin. Mama na fita motar Muhammad na tsayawa. Mama ta tsaya domin su gaisa sai ta wuce. Maryam na jin tsayuwar mota ta leƙa ta tagar falo. Ta juya da sauri ta ce da Zubaida ta shiga ciki ta zauna kar ta fito. Ba ta son kowa ya ga Zubaidan yanzu. Mayafin ta yafa a kanta ta fita ita ma. Muhammad ne ya fara fitowa kafin ya buɗe wa Yusuf ƙofar ya fito a hankali. Mama ta ji wani abu kamar ya doki ƙirjinta. Dafe ɓarin da mata ta yi tana ambatan sunan Allah. Maryam kuwa da mamaki take kallon Muhammad. Ko ba a gaya mata ba wannan yayinta ne Yusuf, kamanninsa ba su ɓuya ba. Baki na rawa mama ta ce, wa zan gani? Da gaske kai ne ko gizon da ka saba min ne? Yusuf ya isa kusa da ita ya sa hannunsa ya kamo nata hannun ya riƙe gam cikin nasa. Hawayensa suka sauka akan hannun mama. Mama ji ta yi kamar an sauke mata dukkanin wata laka a jiki, kamar za ta faɗi ƙasa ya taro ta. Mama, Yusuf kai ne? Yusuf, tsawon wannan shekarun ina ka shiga? Ina ka tafi ka bar mu da kewa da bulayi? Mama, ba laifina ba ne. Ƙaddara ce ta kai ni nesa da ku. Mama, ina can a tsara ƙasar Ghana. Ghana? Mama da Maryam suka faɗa a tare. Mama, ba san yadda aka yi na je ƙasar ba. Tashi ne na tsinci kaina a can a cikin magarƙama. Sun hana ni magana da kowa. Sun hana ni waya da kowa. Mama, shekarun nan na yi su ne cike da tashin hankali. Na dinga roƙon Allah. Da ma su kashe ni ko na huta da huƙubar su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah na gode maka. Ya Allah ka ci gaba da tsare bayinka. Yusuf gaba ɗaya ka faɗa. Mama, ba dole ba. Gidan yari fa kullum ina cikin fargaba da tashin hankali. Ya aka aka gano ka yaya? Maryam ta tambaye shi kai tsaye idanun ta tab da hawaye. Wani bawan Allah ne ya zo har can cikin garkama lokacin aka yi komai aka gama. Muhammad ta juya ta kalla ta ce, Muhammad kai ne? Muhammad ya murmushi kawai ya ce, DSP kafin ya rasu ya gaya min abubuwa da dama, ciki har da inda Yusuf yake. Ban yi sanya ba wurin bincike, hakan kuma cikin ikon Allah sai aka same shi a can ba a sauya masa magarkama ba. Shi yasa na aika Faisal, na san shi lauya ne kuma ya san aikinsa sosai. Muhammad, me zan yi maka a rayuwa domin biyan ka wannan aikin alkhairin da kai min? Abubuwa biyu ne zan gaya miki, ɗaya yanzu, ɗaya kuma sai daga baya zan gaya miki. Maryam ta yi masa ƙuri da idanuwanta kawai. Wata iriyar soyayyarsa ce take fuskarta. Ta san tana jin abu mai girma a kansa, amma sai yau ne ta tabbatar da cewa Sansa take daga dukkanin wani ƙalgo da ɓargon jikinta. Hawayen da take ta ƙoƙarin maƙalewa ne ya zubo. Da sauri ya ce, "Kar ki sake sauran su zubo." Ya faɗa kamar shi ma zai yi kuka. Mama da ita ce hannun ɗanta suka shige ciki. Ta ga alama sun manta ba su kaɗai ne a wurin ba. Muhammad ta ɗan dakata, sai kuma ta sa hannu ta share hawayenta kafin ta ci gaba da magana. Ban san irin godiyar da zan yi maka ba. Amma tabbas ka sani tun kafin yau kana da wani matsayi da girma da kima a cikin idanuwana. Amma yau kima ka ta ninku ta ƙara sama. Babu abin da zaka buƙata daga gare ni wanda ba zan maka ba, muddin ina numfashi kuma ina da rai. Alƙawari, miss, alƙawari. Ya murmushi, sa hannu a cikin aljihun wandonsa. Ya ɗan juya kaɗan sannan ya kuma juyawa ya ce, "A yanzu dai abu guda zaki min." Me? Ina so mu je wani wuri ni da ke. Zuwa ina? Ya ɗan ɓata rai kaɗan, amma cikin wasa sai ci gaba da magana ya ce, "Za ki je ko ba za ki je ba?" Murmushi ta kafin ta ce, "Allah ya wuci zuciyar mai babban suna, namijin duniya dodon su. Wace ne ce ba zan bi ka abin da kake so ba? Mayaudariya. Zan zo gobe da yamma, za mu fita daga ni sai ke. Sai direban ka." Ta yi saurin faɗa. A cewa ne daga ni sai ke? Ta ɗaga mai girar ta sama kaɗan tana son ƙarin bayani. A bike za mu tafi. Ƙara idanuwanta girma ta kafin ta ce, "Bike dai? Eh mana, wani abu? Mm. In baka ganin mutane za su gan mu? Abin bambara kwai sai a fara dasa ayoyin tambaya a kanmu. Kai ne fa? Ni ne wa? Yaushe kika fara sauraron zantukan mutane? Har ma kike tunanin za su yi miki tambayoyi akan abin da ba hurumin su bane? Kai ne fa, di Muhammad Sagir Barau. Shahararren ɗan kasuwa, Biloniya. Za ka fita da ni ‘'yar tsamamura a cikin keke? Ai kai ma ka san headline ɗin za mu zama a ranar." Tsaki ya kaɗan ya tattare girarsa kamar za su haɗe sannan ya ce, "In na baki mari za ki da cikin hayyacin. Ni ba mutum bane kenan? Saboda ina ɗan kasuwa ba zan yi rayuwa irin ta saura ba ko? Na gode, kawai ki ce min ba za ki je ba, shine zan fa ganewa. Amma na tsani kwane-kwane. Ka yi haƙuri, zan je mana." Ta faɗa tana mai dariya. Ya kasance cikin shiri, insha Allahu. Kafin ya yi magana daga baya kawai ya ji an ce, "Alfiruwa." Da ita da Muhammad a tare suka juya baya. Maryam ta buɗe baki da mamaki yayin da Muhammad ya kalli Rayyan ya kalli Maryam kawai ya raba ya wuce. Ga Maryam ya buga hankalinta ya karkata gunshi. Alfiruwa, ba na so. Idan kafin sai ya ce, "Afuwa." Hankalinta na kan motar Muhammad da ta ci ribas ta ballayan. Ya wuta haɗiye makwat sannan ta mai da hankalinta kan Rayyan. DPO, lafiya? Sai kika yi kamar baki san zan zo ba ko? Yallaɓai, ba zuwan ne damuwata ba. Ina so na san ainihin me ya kawo ka. In akan case ne, ina maraba da kai. Idan ku aka san sa ne, gaskiya ina mai baka haƙuri. Dan saki ran naki, duka biyun ne ya kawo ni. Amma zan fara so ki bani wurin zama tukunna sai mu yi magana. Ajiyar zuciya ta sauke, baɗininta tana wurin amma zahirinta na ga tunanin Muhammad. Yadda ya tafi bayan zuwa Rayyan, sai ta ga kamar bai ji daɗin zuwan shi ba. Haka ta yi masa iso cikin harabar gidansu. Akwai wata kujera fara ta roba ta bashi ya zauna, ita kuma ta zauna akan dutse. Ina sauran ka, yallaɓai. Maryam, wannan hanyar ba za ta saka ki sami yadda kike so ba. Matuƙar kina son a kama matan nan kuma a kulle gidan domin cutar yaran nan, dole ne sai an shiga gidan an tattaro dukkanin wasu bayanai nasu. Bayan kuma na cikin gidan. Maryam ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Me kake son sani?" Dole ba za a rasa fayil ba a cikin gidan. Sannan za mu buƙaci rikodin ko da na shaidu uku ne zuwa huɗu victim a gidan. Sannan muna da buƙatar a yi rikodin ɗin shige da ficen yaran. Su ne kaɗai ta hanyar da za a iya kama madan? Su ne. Baka da matsala, ka sa a ranka kamar ka samu. Ta yaya kenan? Ka je kawai za ka samu wannan, ba wani aikin wahala ba ne. Shi kenan, mun gama da wannan, saura ɗayan. Maryam da kicin kicin ta haɗe rai, ya saki dariya ya ce, "Kai Alfiruwa, Allah ya wuci zuciyarki. Ita ma zuciyar taki da sani zan mallake ta. Ba zuwa ne in yi sanya ba a kanki. Sanki nake da jini da jikina. Lokaci ɗaya kika kama min kurwa tun ran da na ganki." Maryam ta buɗe baki galala tana kallon ikon Allah. Rufe bakin ka sauro ya shiga. Ki daina mamaki domin na ce ina son ki. Da gaske nake, shi yasa na gaya miki Hausawa na cewa a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani. Gane ba zan iya sanya a kanki ba, shi yasa na gaya miki sirrin da ke raina. Yallaɓai, ka bani lokaci. Ta faɗa tana yi masa sallama. Bayan ta ya bi da kallo ya saki wani kalan murmushi sannan ya juya ya fita. Muhammad kuwa a karo na farko ya ji wani abu don wani ya tsokani Maryam, duk da bai san waye shi wannan ɗin ba, amma tabbas abin ya dakan masa zuciya sosai. Waye sai zaro ya shiga wurin labarai. A nan ya ci karo da zaɓe ya kusa cikin sati 2 masu zuwa. Ga hotunan 'yan takara ciki har da mahaifinsa. Tsaki ya ajiye waya a gefe, gaba ɗaya walwalarsa ta ɗauke. Wayarsa ce ta soma ƙara, ko da ya duba sai ga lambar Nimra ce. Haka idan ne zuciyarsa ya ɗaga wayar. Muhammad, da Allah kaka kashe waya, Ina son mu haɗu ne ni da kai. Nimra, magana ta gaskiya ba ni da wata magana da zamu yi ni da ke. Na gaya miki dama akwai lokacin da zaki buƙaci lokaci na, amma ni ba ni da na, kin manta? Na sani, na yi kuskure kuma ina da na sanin hakan har yau, amma kakka manta da so da ƙaunar mu ta baya, ka ara min 'yan awanninka. Nimra, ta yi saurin katse shi, don son ka da Allah da manzansa. Sai ta bashi dariya ma, waya shi ta san Allah da manzansa? Babu kalar iskancin da ba ta yi, amma wai yau ita ce ke masa wannan magiyar. Kaji? Naji, zan duba sai na gaya miki, amma sai dai ki zo ofis. Na yadda, amma yaushe? Wani satin, wani satin ina da abubuwan da zan yi. Shikenan, suka ajiye waya. Yayi Yusuf, wai me ya faru a wancan ranar? Ban sani ba, na san dai an aiko ana nema na a waje. Kin sa lokacin na matsa kan nema mana adalci bisa kisan mahaifinmu. Har na samu wasu shaidu a lokacin da suka ga yadda hatsarin ya wakana. Akwai wani flash da aka bani, ban kai ga gani ba ya faɗi a hanya. Ban samu na san meye a ciki ba. Ina jimamin hakan aka aiko ana kira na a waje. Ko da na fita, ya ce min shi abokin Abba ne, sunansa Abdullah Sagir. Maryam ta kasa shi da sauri. Yaya, wai waye wannan Abdullah da sunansa yake ta fitowa a matsayin abokin Abba? Ya kai ban san shi ba ne. Ba za ki san shi ba, don ba kasafai Abba yake magana kan abokanansa ba. Amma ya aka yi dawo bayan abubuwa sun lalace? Ban sani ba, kuma shi ka gani da ka fito ɗin? Ban gan shi ba. Mutum ɗaya na gani, ba ma taɓa ganinsa ba. Ya ce min, kai ne Yusuf? Na ce masa eh, kawai sai ya watsa min abu a fuska. Daga nan ban san me ya faru ba. Ban tashi ganin kaina ko ina ba sai a Ghana. Ban ma san yadda aka yi har suka tsallake suka tafi da ni ba. Na bi tunanin allurai suka dinga yi min kan na farka. Na ganni a magargama a matsayin wanda hukumar su ta kama a matsayin ɗan leken asiri. Alhalin ni ba ɗan ƙasar su bane ba. Kuma aka hana ni kiran kowa. Aka kuma ƙi kai ni kotu. Aka mai da ni wani ɗaki aka tsare ɗakin ga duhu. Komai a ciki nake yin sa. Kawai dai na san akwai wanda yake zuwa gani na ko ina a tsare domin shugaban gidan yana yawan ambata wani suna. Yallaɓai Waziri. Waziri? Waziri. Shi ma ya maimaita sunan. Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Lallai wannan littafi ya cika sunan shi na Rufaffen Duma, domin daga marubuciyar mu ta rufe mu rub a cikin dumar. Ta yana ba za mu iya gane me zai faru a ƙarshe ba, har sai ta buɗe mu da kanta. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.